Lilin Baba ya yi wa Ummi Rahab abin da ba a taɓa tunani ba. Bari ku ji abin da ya faru. Ga wayanda ba su sani ba, Lilin Baba shine ya auri Ummi Rahab, wanda an yi ɗaurin auren ne tun a kwanakin baya da ya wuce. Kafin auren dai, idan za ku iya tunawa, Ummi Rahab tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood yara ƙanana, wayanda kuma tauraruwarsu ta dinga haskawa a wannan lokacin, wanda tun ma ba a santa ba har sai da ya zamanto mutane da dama sun santa a arewacin Najeriya dai, sakamakon fina-finan da ta yi tun ma a baya. Wanda ɗaya daga cikin fina-finan da ta yi wanda kuma tauraruwarta ta haska a wannan lokaci shine wani fim da aka yi da ita da Adam A. Zango. Idan za ku iya tunawa, a lokacin Ummi Rahab dududu bata wuce shekara 12 ba. Aka yi wannan fim da ita kuma ta yi abin da ake so. To tun daga nan kuma tauraruwa ta dinga haskawa. Daga baya kuma sai aka ji Ummi Rahab ɗin shiru, wanda kuma can aka hango ta a gidan Adam A. Zango tare da sauran yaransa. Haka dai Ummi Rahab ta ci gaba da zama a gidan tare da yaran Adam A. Zango, wani lokacin kuma da kuma ɓangaren 'yan uwanta ta zauna. Ta kasance mace ce mai kamun kai da kuma barkwanci a cikin dai yara ƙanana 'yan Kannywood, wanda har ake tunanin cewa to ko shi Adam A. Zangon ne yake shirin auren ita Ummi Rahab ɗin. To sai dai abin ashe ba haka yake ba. A ta wani ɓangare daban, Lilin Baba ya hango sahibar tasa, wanda kuma yake son ya mai da ita mata. Haka kuwa aka yi, aka ɗaura auren Lilin Baba tare da kuma ita Ummi Rahab ɗin. To sai dai tun daga wannan ɗaurin aure ba a sake jin Ummi Rahab ta yi wani bidiyo ko kuma ta yi wani fim ba, wanda ake zargin cewa shi Lilin Baban shine ya hana ta yin fim bayan aurensu. Wasu suna ganin cewa abin da ya yi shine daidai, domin haɗa sana'ar fim da kuma aure yakan iya zuwa da ƙalubale da dama sakamakon gogayya da maza da za ka iya jewa ka yi wanda kuma ba muharramin ka ba. Wasu kuma suna ganin cewa ai da ya barta ta ci gaba da fim ɗin domin tauraruwarta ta ci gaba da haskawa dai. Sai dai wasu suna ganin cewa haɗa aure da fim ai ba laifi ba ne, domin akwai jarumai da dama wayanda kuma suka yi auren kuma har yanzu suna fim ɗin. To wataƙila ra'ayin Lilin Baban ne ya zo a haka kan cewa tunda ya auri Ummi Rahab ta kasance matarsa, to ba zai ci gaba ya bari ta ci gaba da yin harkar fim ba, wanda dalilin haka ne ya sa ya dakatar da ita. To aure dai ya aure, daɗi kuma ya daɗi, kwatsam sai aka ji cewa Ummi Rahab ta samu ƙaruwa, inda ta santalo kyakkyawar yarinya mace, wanda yarinya kuma yanzu haka har ma ta fara wayo. Tun kafin aurensu dai sun yi wani fim wanda ake kira Wop tare, wanda Ummi Rahab ɗin da kuma mijin nata Lilin Baba su suka taka rawa a cikin wannan fim ɗin dai. To bayan wannan fim kuma sai ya yi wuf da matar tasa kamar yadda dai aka yi a cikin fim ɗin. Wasu suna ganin cewa daman aure shi ya dace da Ummi Rahab tun tana da ƙananan shekarunta kafin ta manyanta ta zamanto kamar wasu sauran jaruman Kannywood ɗin. Domin aure da ƙarancin shekarunka ya fi a ce an yi maka aure da shekaru masu yawa wanda baka da tabbacin cewa za ka ƙara shekara 20 ko kuma sama da haka kana raye. Sai dai idan ka yi aurenka tun da wuri, to idan Allah ya mai tsawon kwana ne kai, sai ka daɗe kana cin karenka babu babbaka. Tun da aka yi auren Ummi Rahab da kuma Lilin Baban, ba a sake ganin wani wallafa daga gare ta ko kuma daga Lilin Baban na ita Ummi Rahab ɗin ba. Sai a wannan karan da aka gansu a wajen wani biki, ita Ummi Rahab ɗin riƙe da ɗansu a hannu, wanda bidiyon bai fi na 'yan sakanni ba aka katse shi. Shin kuna ganin Lilin Baba ya bar Ummi Rahab ta ci gaba da sana'ar fim? Ko kuma a ganin ku kuma a shawara shine ta zauna a gidan mijinta ba tare da ta ci gaba da harkar fim ba? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Yanzu haka muna ƙasar Egypt, wato Misira. Ina 'yan kasuwa da suke yin sana'a da kuma waɗanda suke son su fara ma sana'a na abaya, jallabiya da dai sauran kayayyaki. Za ku yi min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku domin yin sarin kayayyaki akan farashi mai sauƙi. Farashin mu guda ɗaya ne, farashin sari, kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu. A duk inda kake, za mu turo maka kaya ya isa har gare ka. Ba ma ɗaya daga cikin waɗanda suke ɓatawa kwastoma rai. Kullum burinmu shine mu ga kwastoma ya yi farin ciki da mu, ya samu riba mai ɗimbin yawa akan kayan da yake siyarwa.